Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. A yau an kawo muku wani zazzafan littafi kuma daddaɗa wanda ya samu rubutu daga Matar G. Sunan littafin Masu Abin Daɗi. Kar a manta da subscribe, like, an gode. Masu Abin Daɗi, kashi na ɗaya. Na shiga uku na, Malam, ina za ka kai mu haka? Kar ka siyar da mu fa. Haba dai Lantana, ya za a yi na siyar da ku? Iye, kun ce haraka kuke so, a kai ku inda za ku samu kuɗi. Saboda haka shi ne zan je in dire ku a gurin. Ba na son takura fa. A'a, ka ga Audu, wallahi ni dai ban yarda da wannan unguwar da ka shigo da mu ba. Haka kawai ka je ka siyar da mu, kai ka yi kuɗi, mu kuma a garin neman kuɗin mu halaka. Ya ce ke ga Lantana, don Allah kar ki takura min. Idan ke fasa in je in mayar da ku. Rahanatu da ke nan zaune tana jin abin da suke tattaunawa tun ɗazu, ita ta kasa magana saboda maganin matan da ta sha ta yi tatil, gindinta sai zogi kawai yake yi mata. Ai kuwa ta ce ka ga Audu, rabu da Lantana kawai, tsoro ne ya yi mata yawa. Mu tafi kawai, ai da ganin wannan babbar unguwar ka san za mu samu kuɗi sosai, za mu samu wanda zai caccake mu mu ji daɗi kuma ya biya mu. Ya ce sosai kuwa, ai ke ga Lantana baƙauya ce har yanzu bata ida sanin kan gari ba sai ƙaryar iskanci. Murmushi kawai Lantana ta yi, ita ma bata ƙara magana ba saboda ta tsani a ce mata 'yar ƙauye. Daidai wani danƙareren gida suka tsaya, ya danna hon, gateman ya leƙo, yana ganin motar Audu ya washe baki, ya san yau zai samu alkhairi sosai, ya wangale musu gate ɗin gidan suka shiga. Bayan sun yi fakin, Lantana ta saki baki da hanci tana kallon kyau da tsaruwar gidan, abin ba a cewa komai. Ta ce Rahane, ke ga yadda gidan nan ya yi kyau, ya haɗu kuwa? Allah ni ina ga idan mutumin nan da za mu haɗu da shi zai ɗauke ni ko 'yar aiki, Yasin zan zauna. Rahane ta ce ke dai Allah ya shirye ki, ni wallahi ba zan zauna a 'yar aiki ba, sai dai ya ɗauke ni karuwarsa kawai mu ci gaba da sha'ani, yana biya na ina tara kuɗi, ke ga daga nan sai in samu ni ma na mallaki gidan kaina, sai dai a rinƙa zuwa ana iske ni ina gwale ƙafa ana kwasar daɗi ana ƙarawa gaba. Murmushi ta yi, ya ce kun ga ni wannan surutun naku ya ishe ni, ku fito mu haura ciki. Fitowa suka yi, sai ƙara yaba kyan gidan suke yi da tsaruwarsa. Ya ce wallahi idan kuka kuskura kuka yi wa oga ƙauyanci kanku ake ji, ba za ku taɓa samun abin da kuke nema ba. Rahane ta ce wannan ai Lantana za ka yi wa bayani, saboda ka san ita 'yar kwafsi ce wallahi, abin nata sai du'a'i. Murmushi kawai ya yi bai ƙara yi musu magana ba. Ya ce in dai jiki ya ji, ai kunne ya tsira. Suka shiga daga ciki. Tun a falo Lantana ta yi zamanta, ta ce ni dai wallahi na san duk duniya faɗin gidan nan iya wannan ne kawai ɗaki, duba ki ga fa. Kalar kujeru ya fi biyar a cikin falo. A wallahi ni a nan zan zauna. Audu ya ce to ai shi kenan, sai ki jira kuɗi su zo su same ki a nan. Sakarar banza sakarar wofi. Daga haka ya ce Rahane mu tafi daga ciki ko? Ta ce to shi kenan. Ta bi bayansa suka haura saman upstairs. Wani zanƙareren bedroom ne suka antaya a ciki da sallama wani Alhaji ne kwance ya yi rigingine kan bed, ga dukkan alama ko kayan ya babu a jikinsa, ya ja blanket ya rufe jikinsa da shiya. Kallo ɗaya za ka masa ka gane yana cikin yanayin shauƙin buƙatuwa da son kasancewa da mace. Kallon Rahane ya yi ganin yadda manyan nonuwanta suka taso sama tantsan-tantsan da su gwanin burgewa. Masha Allah, ya wani lashe baki kamar tsohon maye. Audu ya ce Alhaji ga su nan ɗayar na ƙasa. Sai ga Lantana ta antayo ta ce to ga ni na hauro. Ya ce to Alhaji ga su nan a sha daɗi lafiya. Ya ce to shi kenan ka jira mu zan sauko idan an kammala. Ya ce yauwa. Har Audu ya juya ya ce Audu, ya ce na'am. Ya ce ina fatan komai normal, sun iya sha'ani yadda ya kamata. Ya ce sosai kuwa Alhaji, ai abin sai ka ture. Murmushi kawai ya yi bai ƙara magana ba. Ya ware musu hannu alamar su zo. Rahane kuwa ƙin tafiya ta yi, sai ƙara tuɓe kayan jikinta kawai da ta yi. Ta zama tsirara haihuwar uwarta. Manya-manyan nonuwanta masu kama da jarkoki suka wani runtumo kansu a mimmiƙe, ba abin da suke buƙata idan ba su ji an kama su a baki ba an fara yi musu wani irin tsotsa mai fitar da hankali. Kana ta ƙarasa gabansa ta wani rungume sa tana shashshafa jikinsa. Ai kuwa ya saki sakin nishi.
Yana jan lumfashi kamar zai mutu haka yake ji saboda yadda take sarrafa jikin nasa. Gwanin burgewa da iya sarrafa ɗa namiji. Ga wata fitinannen humra da ta shafa jikinta da ita. Bai san lokacin da ya kai bakinsa kan manya-manyan abubuwan nata ba. Ya fara yi mata wani irin tsotsa yana murza ɗayan. Ai kuwa ta shiga gantsarewa. Ita kuwa Lantana ta kama ƙatuwar sandar tasa ta luma ta a baki ta fara tsotsa tana mulmula mai ita. Gaba ɗaya ta rikitar da shi. Daɗi ya yi masa yawa, ga nono a baki ana sarrafa gangar jikinsa, sannan ga zandariyarsa a baki ana faman tsotsa. Gaba ɗaya an rikitar da shi kamar ya mutu don daɗi haka yake ji. Ita kuwa Rahane janye nononta ta yi a bakinsa, kana ta gangara ta kamo 'ya'yan gwalakensa ta zura a baki ta fara tsotsa. Ita kuwa Lantana sai shan zarmalulun tasa kawai take yi. Wani ihu ya fara yana gurnani yana "Wayyo ni Allah, masu abin daɗi za ku kashe ni, na shiga uku, wayyo kaciya na." Ihun da yake yi gaba ɗaya ya cika ɗakin, sai wani zillo yake yi. Can ya ja numfashi ya kurma wani ihu kamar wanda aka zare wa rai, sai ga ruwa tsul-tsul-tsul ya fara zubar da su. Ai kuwa har argangan suke yi wurin lashe ruwan bananar tasa. Suka suɗe ta tatas suka ci gaba da tsotsar ta, ta ƙara miƙewa samɓal. Kana Rahane ta tashi ta hau kan jikinsa ta saita ɗuwawunta daidai fuskarsa yadda zai hango ƙoramar daɗinta da kyau da kyau. Ai kuwa kamar jira yake yi ya ɗago kansa ya zura harshensa cikin durinta ya fara yi mata wani irin tsotsa mai fitar da bawa daga hayyacinsa. Ita kuwa Lantana tana can tana tsotsar zarmalulunsa. Gaba ɗaya sai da suka rikita mai lissafi suka goge mai hadda. Kana ta tashi ta buga mai goho ya fara sassaɓar ta da ƙatuwar abar tasa. Sai ihu kawai suke yi. Ita kuwa Rahane tana kwance ta kama 'ya'yan gwalakensa da ke zillo saboda zarmalulunsa da ke shige a fice a gindin Lantana tana murza mai su. Ai kuwa ya ƙara gantsarewa, daɗi ya yi masa yawa, ya rasa gane a wace duniya yake, ta bil'adama ce ko ta aljanu Allah masani. Sai ihu kawai suke zubawa. Ai tuni marar Lantana ta ji ta ƙulle, ta ga wasu taurari sun gifta mata, cikinta ya ɗauki wata irin karkarwa tana neman zubewa kwance. Shi kuwa ya maƙale ta gangangan saboda lokacin shi ma ya ji ruwan madararsa na gab da zuwa. Tare suka saki wani wawan ihu suna maƙale juna yana ƙara lafta mata abar tasa yadda ya kamata. Suka fara tsiyayar da ruwa kafin suka baje kan gado suna mayar da numfashi. Tashi ya yi ya shiga bathroom ya ɗauraye jikinsa ya fito, kana ya cafko Lantana suka fara tsotse-tsotse da lashe-lashe. Take abarsa ta ƙara wani girma da tsayi kamar bata gama cin abun ba a yanzu. Kana ya janyo ta bakin bed ta tashi ta ɗora ƙafarta ɗaya a kai ɗaya kuwa a ƙasa. Kana ya tashi ya koma ta bayanta ya sunkuya ya antaya mata abar tasa. Tuf ya ji ta lume a ciki. Tare suka saki wani wawan ihu saboda sai da ta ji zandariyar tasa ta taɓo mata hantarta ta ciki. Wani daɗi ya ratsa ta, nan ya fara caccakar ta, sai ihu kawai suke yi suna yaba daɗin junansu suna zuba santi. Tana "Wayyo Allah Alhaji, cinye min shi duka, na shiga uku, wayyo ni Allah kogon daɗi na, wayyo daɗi Alhaji matsa min nonuwa na." Haka kawai take faɗa tana wani ɗan iskan shan yaji tana ƙara tura mai ɗuwawunta ta baya yadda zai jin daɗin ƙara buga mata gwatsa yadda ya kamata. Haka yake sassaƙar abun nata suna ihu. Lantana kuwa take wata uwar sha'awa ta ƙara kunno mata kai, sai luma yatsunta ta yi a cikin durinta ta fara caccakar kanta, hannunta ɗaya kuwa tana matsa kan nonuwanta. Ai kuwa sai gashi sun zuba wani ihu suna makarkata suna zubar da ruwa. Ita ma lokacin ta zubar da nata suka baje kan gado, amma abar tasa na a miƙe. Janyo Lantana ya yi ya haura kanta ya fara buga mata abar tasa suka ci gaba da kashe arna. Idan ya ci wannan ya ci waccan, haka ya dinga yi. Sun shafe kusan awa 3 a haka kafin ya zubar da ruwa ya ɗaga ta ya tashi. Tare suka shiga bathroom suka yi wanka suka mayar da kayan jikinsu. Ya janyo wata durowa ya ɗauko musu rafar 'yan 100,000 ya ba su.
Ya ce, gaskiya kuna da daɗi, kun ci sunanku, yanzu yaushe za mu ƙara haɗuwa? Lantana ta ce, ai Alhaji idan ma ka ce mu zauna a nan muna baje ma kana ci, to Allah za mu zauna. Rahane ta ce, Alhaji duk time ɗin da ka biɗe mu, insha Allah idan muna free za ka gan mu, saboda ta ga alamar Lantana na neman zubar musu da aji. Shi kuwa murmushi kawai ya yi, ya ce, to shi kenan, za mu yi musayar number. Idan na samu chance zan kira ku a ƙara zuwa a baje min shi yadda ya kamata. Allah kuna da daɗi sosai da sosai, don ni dai ban taɓa cin mata masu daɗi irin ku ba. Ita kuwa Rahane murmushi kawai ta yi, lallai za su je su ƙara wa Hafsi kuɗi ta ƙara musu magani, saboda wannan maganin matan ya yi aiki. Ai ba su taɓa haɗuwa da namijin da ya yabi daɗin durinsu kamar Alhaji ba. Haka dai suka fito, ya rako su har falon ƙasa inda Audu ke zaune yana jiran su, ya ɗauke su da mota ya mayar da su unguwarsu. Sai da suka yi mai alheri su ma ya ce a'a ya gode saboda Alhaji yana biyan sa yadda ya kamata. Suka shiga gida. Ko da suka shiga tsakar gida suka tarar da Hafsi. Ta ce, a'a ya na gan ku yau cikin fara'a sai murmushi kuke yi, ko dai an samu ƙaruwa ne? Rahane ta ce, sosai kuwa, ai maganin da kika ba mu wallahi ya yi aiki ba kaɗan ba. Saboda haka muna so ki haɗa mana wanda ya fi sa. Idan har kika yi mana haka to za mu ƙara miki kuɗi fiye da wancan da muka bayar. Lantana ta ce, nawa ne ma muka baki kika haɗa mana wannan da za mu fita? Ta ce, 3,000 ne kuka bayar. Ta ce, yauwa to za mu baki 5,000 ki haɗa mana wanda ya fi sa, saboda Audu ya ce zai mana wani babban kamu mu je mu baza capacity. Wata shewa Hafsi ta yi ta ce, kai masha Allah haka ake so, ina yin ku over a je a kashe arna, a rikirkita mazajen matan da ba sa iya riƙe mazajen nasu su kula da su, a baje masu abin su ci yadda ya kamata. Kun ga ai ku wallahi gaba ta kai ku ba baya ba. Rahane ta ce, sosai kuwa, dan baki ga Alhajin nan ba da gani yana cikin yunwar duri. Na rantse da Allah ke ga yadda ya dinga cin mu kuwa kamar ba gobe. Lantana ta ce, ai bari kawai, shi yasa da ya ce yaushe za mu ƙara haɗuwa na ce masa idan ma a nan yake son mu zauna muna baje mai yasin za mu zauna. Murmushi Hafsi ta yi ta ce, haka kika faɗa ba kilas ba komai yadda ya yi santin durin nan naku? Ai kamata ya ki ce Alhaji ai ganin mu sai an yanka tiket. Nawa ne yanzu ya baku? Rahane ta ce, ina ga 100,000 ne. Lantana ta ce, kai kamar fa sun fi 100,000, amma bari mu ƙirga mu ga. Ko da suka duba 200,000 biyu ne. Wata uwar shewa suka sa. Hafsi ta ce, to tun da har haka kuka samu kuɗi, gaskiya kada ku yi gyaran jikin 5,000, ku yi na 10,000 goma. Kun ga idan ya ji daɗin ya linka na wannan ranar da kuka haɗu, yasin na tabbatar wata rana har miliyoyi sai ya baku. Lantana ta ce, jar uba, wa ya ganni da miliyan 1 tawa ta kaina? Ai ni duk wannan barikin wannan ne karo na farko da na riƙa 200,000, wallahi daga 50,000 sai abin da ya ƙasa. Ke manta wani ɗan iska da ya zo na gwale masa ya dinga sassaƙa ta, na zata zan tashi da 100,000 ko 50,000, amma da ya tashi 10,000 ya bani, ai ya bani mamaki. Shi yasa ranar da ya dawo na ce wallahi idan ka ga ka ci durin nan to ka tabbatar ka ci na uwarka ɗan banza. Na masa tatas ya kwasa ya tafi. Hafsi ta ce, to shi kenan, yanzu dai abin da ya kamata ku ba da kuɗi tun yamma ba ta yi ba, in tashi in tafi kasuwa in haɗo muku kayayyaki. Idan kuna buƙata har kaza sai a muku yadda za ku ƙara mallake zuciyar Alhajin nan da kyau, ba zai ƙara neman wasu mata ba bayan ku, saboda ya san daɗin da yaka kwasa a ƙoramar ku, ba zai ƙara marmarin cin wata ƴa mace ba. Rahane ta ce, wai Hafsi kuwa akwai irin wannan maganin matan? Hafsi ta ce, sosai kuwa, ke yanzu wallah an samu sabon update, ina mai baku labari, ku an nan zaune ga banza, akwai ma wanda idan kuka ci shi ko matarsa wallahi ba zai ƙara jin daɗin ta ba sai ku, saboda kuna baza capacity yadda ya kamata. Rahane ta ce, a to mu kan a yi mana irinsa mu mallake sa, ni idan ma da hali ai yayi ciki da mu. Hafsi ta ce, kai Rahane ba ki da dama, gwara ma Lantana a kanki. To yanzu idan kuka yi aure ya burin naku zai cika? Lantana ta ce, gaya mata dai, ni yasin ba zan aure ba yanzu sai na gama cin duniya ta da tsinke.
Zan yi aure. Ta ce ko ke fa haka nake son ji ɗan gari. Haka suka lissafa kuɗi kowa 10,000 10,000, suka bata 20,000, kana suka bata 2,000 2,000, suka ce gashi nan ta yi kuɗin mota. Idan magani ya yi aiki za su bata tukuici. Cikin murna ta karɓi kuɗin, ta tashi ta ɗauko wani zungureren hijabi kamar wata dillaliyar mata. Ta fita bata zame ko ina ba sai kasuwa. Ta shiga haɗo musu kayan gyaran jiki da sauran abubuwa. Ta dawo aka fara yi musu dafuwar kaza. Suna zaune tsakar gida ba sallah ba salati, sai hirarrakin banza kawai suke yi da labarin cin gindi da masu ƙatuwar bura da masu ƙarama. Haka kawai suke faɗa har aka kira sallar magariba. Hafsi ta ce ya kamata.